A wata hirar da ficacciyar jaruma ta yi wacce tauraruwanta ke haskawa a wannan lokaci, wato Surayya Aminu, wacce aka fi sani da Rayya, ta bayyana wasu muhimman abubuwa game da rayuwarta, irin su shekarunta da kuma lokacin da ta fara fim. Hakan kuma a wata tambayan da wakilin Freedom ya yi mata akan ko ta taɓa yaudara a rayuwarta, jaruman ta amsa eh, ta taɓa yi. A wata tattaunawar da ta yi da gidan Rediyo Freedom, jarumar mai tasowa Surayya Aminu, wacce aka fi sani da Rayya, tana cikin shirin Kwana 90, ta amsa wasu muhimman tambayoyi da suka shafi harkar sana'arta da kuma rayuwarta. Jarumar wacce ke da shekaru 22 a duniya ta bayyana cikakken suna da adadin shekarunta da kuma lokacin da ta shigo harkar fim. Cikin wasu tambayoyin da wakilin gidan rediyo ya yi mata, a gurguje ya tambaye ta ko ta taɓa yin soyayya a zahiri, ta bayyana cewa ƙwarai ta taɓa yi. Hakan ya ƙara tambayanta ko an taɓa yaudaranta, jarumar ta ba da amsa da cewa duk inda akwai soyayya to akwai yaudara, saboda haka an yaudare ta. Ya ci gaba da tambayar ta ko shin ita ma ta taɓa yaudaran wani, sai kawai ta fashe da dariya ta ce eh, ƙwarai kuwa ta taɓa yi. A ƙarshe jaruman ta bayyana cewa ba ta da wani uban gida a Kannywood, kuma burinta shine ta zama shahararriya ba wai a Najeriya ba, a duniya baki ɗaya. Hakan kuma da aka sake ɗauko mata zancen aurenta, ta bayyana cewa a kasuwa take tunda ita dai budurwa ce. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.